A nake ana rubuta makisina fihi abada ƙafa ɗaya tak a jikin baƙan takarda. Sai a sa suna wanda ya ɓata ko ya tafi. Idan a sa shi, sai a samu wato ainihin kuɗi da a sani kuɗi, sai a sa a cikin takardar, sai a samu turaren jinni a ɗiga, a yi laya, a je a idan ala a rufe da fatar wato ainihin zomo, da fatar zomo ake rufawa. Sai a je a haƙa rami a tsakiyar babbar hanya a rufe. To billahi lazi, in dai yana raye a duniya, duk duniyar da ya shiga sai ya dawo, duk duniyar da ya shiga sai ya dawo. Bai da a ranar ba zai dawo bayan kwana 3. Alfarman salatin Annabi. A jarraba wannan a sha mamaki da izinin Allah. Allah ya ba mu ikon jarabawa. Allah ya taimake mu a duk halin da muke ciki, ya taimaki masoyanmu. Na gaida Malam Tukur da kuma Malam Ibrahim, Malam Hamisu da dai sauran manya-manyan malamai. Muna miƙa gaisuwa, sannan ku da ƙoƙari da kuma ƙara raya wannan gida. To kuma ina gaida Malam Sunusi da sauran manyan malamai, Malam Abdulraza da kuma Sunusi. Wannan biki an yi shi lafiya, an tashi lafiya. To Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Allah ya tallafi gabanmu da bayanmu, Allah ya tsare mana ku, Allah kuma ya ƙara kariya da kariyarsa. Wannan ƙasa ta mu Allah ya zauna mana da ita lafiya, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Imamu Ali alaihi salatu wasallam, albarkacin Sayyidina Fatimatu Zahra. Ina fatan alkhairi ga kowa da kowa. Wanda muka ba daidai ba ya mana afuwa, domin ba mu isa ba, ba mu iya ba, ba mu kai ba. Allah ne ya iya, shi ya isa. Da ya ci gaba da dafa mana don isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.